Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. Muna kuma godiya ga masu kallon mu da kuma wanda suke bar mana comment a wannan videos namu da muke sakawa na shirin sharhin fina-finai. Za mu karanto comments ɗinku, kamar Hafsat Abdullahi da ta ce mana a wuta 24 hours ba ta yi mana yawa ba, haka muke so. To Hafsat, mun ga comment ɗinki. Shamsiya Musa ta ce ta makaranta ya fi. Rayya, Shamsiya Musa ta ƙara cewa Rayya is so funny. Ke ma kin ga alama kenan. Safiya Yahaya ta ce mana to duk abubuwa ne masu iya yiwuwa lokaci guda. Ta yi auren ta samu ta taimaka wa uwayenta, saboda miji na ƙwarai na gari ya fi karatu ya fi akan karatu ga ɗaya mace. To sai Safiya Yahaya ta ce, Safiya Harisu Ikala ya ce ta yi makaranta. To har Harisu, mun ji comment ɗinka. Shamsiya Riyad ta ce to ni a gani na ta aure ko ta taimakawa babanta. To ya kuke gani, masu kallo? Muhammad Sami Alhassan ya ce gaskiya wuta 24 hours ba ta yi mana yawa ba a matsayinmu na 'yan ƙasa. Gaskiya ne, Muhammad Saminu, mun ga comment ɗinka. Shamsiya Musa ta ce da ta auri wannan mutumin gwara ta yi makaranta. To ba ke yadda da shi ba kenan, ko halin nasa ne bai miki ba? Sai Habiba Habiba ta ce aure, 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 soyayya kenan. Sai yar umma yar umma ta ce mana ni dai wallahi ina gara ta ci gaba da karatunta ya fi mata, dan yanzu a dakatar da ita kuma ba lallai auren ta so ba ko ta ji daɗin hakan ba, dan tana da burin karatu, a cika mata burinta na karatu. Gaskiya, gaskiya ne wannan magana taki. Sai Abba Fari ya ce ta aure sai ta ci gaba da makaranta. Wannan yayi, Allah ya sa ya barta kenan. Sai ya Sabiu Black ya ce gaskiya kuna burge ni, ina muku fatan alheri kuma ina tare da ku a koda yaushe. Mu ma muna tare da kai a koda yaushe, mu ma kana burge mu, mun gode da wannan comment naka. Sai Abba Salisu ya ce a yi dai magani, talaka na shan wuya a hannun mugayen 'yan siyasa, amma wani lokacin fa talakawa ba sa iya haƙuri su ga gudunmawa da kuma kamun ludayin gwamnati mai ci. To a yi dai mu gani, mu ma muna kallo mu ga ya za ta ƙare. Gaskiya Hassan Mas'ud ya ce gaskiya ta ci gaba da karatunta, aure daga baya za ta yi. Daga Mas'ud Hassan Italiya. To Mas'ud Hassan Italiya, wannan comment naka ka faɗi ra'ayinka kai ma yadda kake so. Abu Abbas ya ce ni ina son ta ta aure ni. Kai, anya za ka iya ja da wannan alhajin kuwa? Baka ganin fararen da yake fitowa da su? To ban san me ka taka ba. Sai wannan, to sunan naka ne dai, to gashi nan dai, wannan kamar wani scientific name, ya ce ta yi makaranta wallahi. To ta za mu gani me zai kasance. Sai Maryam Sadiq ta ce salam, ni a gani na ta yi aure amma kuma babanta ya sa shi mijin ya biya mata kuɗin makaranta. To gaskiya ne, Maryam Sadiq. Sai Gazzabi Maryam ta ce na so ta yi makaranta. To sai Sab Sala, ban sani ba ko namiji ne ko mace, Zab Sala ta ce ko ya ce ta yi makaranta. Sai wannan gaskiya wannan ɗan sanda sunan naka ne, to ka ce ta yi aure domin tun da yana son ta, ta ce masa za ta aure shi amma za ta ci gaba da karatu domin ta taimaka wa iyayenta, ko ya sake ta tana da aikin yi amma ta haɗa biyu. Gaskiya ne, kaga ka kawo wannan shawara taka ta yi kyau. Khadija Muhammad ta ce ta yi karatu. Khadija Aliyu ta ce ta yi makaranta dai haka ya fi. Suleiman Isa ya ce ta yi karatu. Ruwaida Ruwaida ta ce no, gaskiya makaranta ta fi, ta yi haka. Sai Ummi Liman ta ce gaskiya kar ta auri wannan mutumin, baya da halin ƙwarai. To ba mu san dai me kika gani ba, ko kin ga yadda yake rayuwa da matarsa a cikin gida ne. Sai Ril Nasir ya ce a'a, gaskiya ta makaranta. Wannan shine iyakacin comments ɗinku. Mun gode, muna ganin comment ɗinku, insha Allah za mu dinga muku reply. Sannan kuma ina son in tambaye ku, ai ya kamata mu dinga ba wa waɗanda suka fi comment ɗinsu ya fi dacewa, ya kamata a dinga ba su kyauta ko kuma a'a? Muna sauraron ku, bari mu je mu dawo.
Muradi TV.